أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu dai 'yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi namu na Darul Fikir TV. Muna miƙa gaisuwar mu gare ku kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, kamar yadda muka saba, muna gabatar da fasarsari na mafarki a wannan shafi namu mai tarin albarka da kuma nasihohi ga al'umma wadda suka dace. Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Abu na farko kafin mu shiga ciki, a yau abin da za mu kawo shi daga mafarki shine mafarkin kuliya, domin akwai wani mutum daga Jamus ya yi mana magana kan cewa yana buƙatar a bashi bayani na mafarkin kuliya. So kuma sai muka ga cewa akwai buƙata a yi shi kai tsaye don 'yan uwa su amfana, shi mutumin Jamus ya gani, sannan wanda ma ba su suka yi tambayar ba su gani su amfana. To alhamdulillahi, kafin mu shiga cikin bidiyo ɗin, za mu buƙaci 'yan uwa ku yi mana liking, ku taɓa mana subscribing, abin da ake cewa alamar ƙararrawa kenan. Sannan kuma idan da mai tambaya zai iya yin comment a ƙarƙashin videos ɗin, don wannan zai dinga nuna mana cewa kuna bibiyar abin da muke yi kuma kuna jin daɗi, mu kuma za mu ƙara samun ƙwarin gwiwa kan abin da muke gabatarwa. A yau, kamar yadda na faɗa mana, mafarki za mu kawo na kuliya. Mafarkin kuliya kuma kuliya baƙa ko fara, duk wanda mutum ya gani, walau kuliyar baƙa ce, walau fara ce, walau shi namiji ne, walau mace, in Allah ya yarda yau zai samu bayani gamsasshe akan mafarkin kuliya. Shi mafarkin kuliya mafarki ne wanda alhamdulillah ya kasu gida biyu. Mafarkin kuliya, idan mutum ya ga kuliya fara kyakkyawa a nitse, ba ta da wani matsala, ba ta hauro masa da faɗa ba, ba ta yunƙurin cutar da shi ko yaga jikinsa ba, to ana nuna masa wannan alheri ne da farin ciki da jin daɗi, babu wata matsala. In kuma mutum ya ga kuliya baƙa mai jajayen ido ko mai fararen ido ko yaya take dai, bakar kuliya ne, to kai tsaye wannan ya tashi ya nemi tsarin Allah. Lalle lalle kuliya mai wannan sufa, idan mutum ya ganta a mafarki, ganinta ba alheri ba ne. Abu na farko da za mu zo da shi, idan har mutum namiji ne wanda yake yana da ɗan abin hannu, sai ya yi mafarkin kuliya kai tsaye, to ana nuna masa mafarkin kuliya a rayuwarsa, ana nuna masa ɗan fashi ne zai shigo gidansa. In mutum ne mai ɗan abin hannu, to ana nuna masa ya tashi ya nemi tsari, lalle lalle zai iya yin karaskiya da ɗan fashi a gidansa. Ko kuma misali, idan har gidan nasa akwai mutane kala-kala, to ana nuna masa ya kula da abubuwan da ya mallaka. Lalle lalle a cikin mutanen da suke ƙarƙashin gidansa akwai wani mutum da yake ƙoƙarin ya saci wani abinsa, shine aka yi fargar da shi, ya tashi ya nemi kariyar Allah Subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Sannan kuma idan har mutum ya ga kuliya, idan kuliyar mace ce ya gani a mafarki, to idan mutum ne wanda yake neman ya yi sabon aure ko kuma ya yi sabon aure, to ana nuna masa cewa akwai, idan mai neman aure ne yana neman mata kuma yana tare da wata daga cikinsu ko yana nema, to ana nuna masa akwai wata matsala ta makirci da za ta iya faruwa daga wannan mace da yake nema din. In kuma ma misali ya nutsu da ita wannan yarinya da yake nema, ba shi da wata matsala da ita, cewa ita ya nutsu da lamarinta, to ana nuna masa dai a cikin mata da yake harƙalla da su, ya bibiya, ya dinga lura mai kyau, lalle lalle akwai wata wacce ta zama ta kusance shi, amma makirar mace ce, ba mutumiyar kirki ba ce. Lalle ya tashi ya kula sosai, a wata makusanciyarsa mace za ta iya masa makircin da baya so.
Shi kuma akwai malami da aka sani mashhuri a layin fassarar mafarki, ana ce masa Ibn Sirin, ya ce idan mutum ya ga kuliya, kuliyar ta zama nutsatsiya ce ba wata matsala, to ana kuma ga ta kyakkyawa, to ana nuna masa kai tsaye a wannan wani farin ciki zai shiga da arziki a rayuwarsa. In kuma mutum ya ga kuliya mummunar kuliya mai ƙoƙarin ta faɗo masa ma, to wannan ana nuna masa akwai wani makirci da za a masa da baƙin ciki da kuma wani abu wanda yake mara daɗi, ya yi ƙoƙari ya tashi ya tsaya. Wato kai tsaye mafarki na kuliya, idan har kuliya ta zama kuliya ce wadda ta zama a gata nan dai haka, ko mai kyau ko mara kyau, kai tsaye ya ganta, to mafarkin kuliya dai yana da wasu ma'aunai da kai za ka lura da rayuwarka. Kana fama da maƙiya da mahasada, eh to wannan kuliyar idan ka ganta da yanayi kaza mai firgitarwa, to mahasadanka ne, maƙiyanka ne suke ƙoƙarin yi maka wani abu. In kuma kaga kuliya lafiya ƙalau ba ta da wani damuwa, to wannan ana nuna maka a kai tsaye ba wani matsala. Don haka kamar yadda malamai suka faɗa, suka ce a shi mafarki na kuliya idan mutum ya yi mafarki ne mai muhimmanci da ya kamata mutum ya tashi ya je ya yi tambaya a kansa, domin wani abu ne wanda yake nuna akwai wani wahala da za ta iya samun mutum, ko kuma wani abu na tashin hankali a lamarin rayuwarsa na zamantakewarsa da matansa, ko kuma mahasada da suka sa shi a gaba wanda har suna iya ƙoƙarin cusa shi zuwa ga wani yanayi wanda za su wahalar da shi, ko kuma dai wani tashin hankali wanda ba ma da matansa ba ne amma dai a cikin gidansa ne. Sannan kuma idan mutum ya yi mafarki da kuliya, idan mace ce tana iya nufin a wata mace makira kamar yadda muka faɗa. In kuma muzurun namijin kuliya ya gani, ana nuna masa wani mutum ne mai makirci. In kuma mutum ya ga kuliya a gen nutsatsiya, to ana nuna wata masoyiyarsa ce. In kuma wani kuliya namiji ya gani kyakkyawa, wannan ma dai ana nuna masa kai tsaye wani masoyinsa ne daga cikin mutane. In kuma misali mutum ya ga kuliya a wani yanayin, to ana nuna masa ya tashi ya tsaya, lalle wani yanayi na firgicin jinya zai iya tunkaro shi, ko wani abu, ko asara idan ɗan kasuwa ne, ko kuma sata idan mutum ne mai abin hannu, ko kuma wata wahala dai kamar yadda malamai masu a fassarar mafarki ɗin suka ci. Don haka idan har misali mutum ya yi mafarkin kuliyoyi ga sunan, to wannan idan har ya ga kuliyar ta burge shi, to ana nuna masa cewa yana da wani yaron gida. Idan mutum ne mai jama'a, to ana nuna masa zai samu wani yaron gida wanda wannan yaron gidan mai aminci ne, bai da matsala. In kuma misali mace ce ma take mar wani aiki, to ana nuna masa wannan mace ce wadda za ta zama mai kula sosai. In kuma misali mutum ya ga kuliyar tana ƙoƙarin hauro masa, in mace ce ya tashi ya nemi tsarin Allah, ya kula da wadda suke tare da shi. In kuma namiji ne, to ana nuna masa kai tsaye dai ya tashi ya kula. Don haka kamar yadda muka faɗa, a shi a mafarkin kuliya ana nuna yana nuni akan waɗannan abubuwan ne, yanayin tashin hankali ko wani abu, ko abin da zai sami 'ya'yanka ko abin da zai same ka kai kanka, to kai tsaye ana nuna mutum ya tashi ya zama ya kula. Lalle lalle idan mutum ya ga wata kuliyar, to ana nuna masa wasu munafukai ne da suka sa shi a gaba, in har fa misali mutum ne mai fama da irin wannan matsala. In kuma mutum bai da wannan masu mar munafurci, to mahasada ne, in yana da abin da ya cancanta a marhasada ne. Don haka a mafarkin kuliya a yanayin rayuwar kowa, to ana nuna masa kai tsaye ba shi ga matsaltsalinsa. In kuma mutum ya yi mafarkin ga yanayin ya kama kuliya, ana nuna masa zai kama munafikinsa, ko zai kama barawansa, ko zai kama mai masa hasada. In kuma mutum ya ga har ma misali ya kashe kuliyar, to wannan ana nuna masa insha Allahumma rabbi a ba shi da matsala, zai kashe masu marƙiyayya, zai huta da su. In kuma har aka ce mutum ya gan shi gashi nan an dafa naman kuliya yana ci, ana nuna masa shi kuma wannan zai ci dukiya ta haramun, ko zai shiga mu'amala da wasu mutane wanda mu'amalar bata dace ba. Wannan shine, wallahu a'lam, iya abin da za mu kawo muku kenan Duk mai tambaya ko wani neman ƙarin bayani sai comment a ƙarƙashin bayani ɗin, ko ga nambobi da muke sawa na WhatsApp, wannan na fi son amu magana ta WhatsApp ɗin nan domin shine ya fi sauƙin mu'amala. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.